Akwai wani abu da ake kiran shi instinct da anxiety. Akwai abin da zaka ji in kana so zaka yi, sai zuciyarka ta ce maka kai abu kaza, sai ka ji because ka bi tunaninka da ra'ayinka, sai ka ga kayi nasara. Wani lokaci zaka bi zuciyanka, sai ka yi failing. So akwai abin da kiran shi instinct. Instinct shine wani kamar antenna ne wanda yake iya gano maka gaskiyar lamari. Shine instinct ɗinka da gut ɗinka. Anxiety kuma wani abu ne da zaka je ka yi shi out of desperation, out of emotions, out of anxiety. Ma'ana ka damu, ka zaƙu ka yi shi ne, kuma kana son shi maza maza ka yi, sai ka yi mistake. Misali, idan kai ne kana son zaka siya abu na, let's say a ce kana so zaka siya waya. Da zaka siya wayan nan, da yake zuciyarka ce take so kawai ka siya wayar, kana so zaka siya, zaka siya, zaka siya, sai ka je ka siya, ka falling, ta making mistake. Amma idan instinct ɗinka ne, idan gut ɗinka da za ga ba wai zuciya ce take so ba, za ka shiga kai wani lamari, maybe za a cuce ka, sai ka ji zuciyarka ko jikinka sai ya ce maka, "Kai, abin nan akwai matsala." Kaga gut ɗinka ne, kaga instinct ɗinka ne. Da moment ka ji zuciyarka ta ce maka, "Kai, kar ka shiga wannan lamarin," to da wannan instinct ne, because it does not mix with your emotion or desperation. You are not desperate to make that move. So za ka ga in ka following din instinct ɗin, sai ka kai nasara. So akwai buƙatar ka iya gane bambanci tsakanin instinct ɗinka da gut ɗinka na nazarin zuciyarka da kai, da kuma anxiety, abin da kake so za ka yi shi out of desperation.